Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ba'du, famin masawi'ina wa su'i tadbirina i'saruna ala anfusina fi misli hadhihi al-awina fi ma'akilina wa masharibina wa malabisina, fa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ƴan uwa, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yadda. Yace haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah ya ji kan mutumin da yake da sauƙi wajen siye, sauƙi wajen siyarwa, sauƙi a wajen karɓar bashi. Sauƙi a wajen siye kowa ya sani. Malamai suka ce shine kada ka tsananta wajen ɓata lokaci da dogon tayi. Da zarar an gaya maka kuɗin kaya kaza ne, in kaga za ka siya ka siya, in ba za ka siya ba ka ƙara gaba ka je ka taya a wani waje. Amma mutum ya ɗauki tsawon awa guda, minti 30, minti 20 ko sama da haka wajen tattauna ciniki, to kamar ɓata wa kai da kai lokaci ne, ɓata miyan baka ne cikin abin da amfaninsa bai kai wannan ba. Ƙila ma wani hadda rantsuwa, ƙila wani hadda magiya, ƙila wani hadda zubar da mutunci. To ko shakka babu duk ɗan kasuwar da yake bin wannan salo wajen siye bai zama mai sauƙi ba wajen siya. Ko ba komai yayi hasarar gagarumar addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta idan ka kasance mai sauƙin siya, to wannan addu'a za ta cin maka. To haka nan sauƙi wajen siyarwa. Sauƙi wajen siyarwa sanannen abu ne, kada ka zama mai tsawwala wa al'umma, kada ka zama mai ƙuntata wa al'umma, kada ka zama mai tayar da farashi a lokacin da kaga mutane suna da buƙatar kayanka ba tare da kai farashin da ka siyo ɗin na asali ya zama mai tsauri ba. Da yawa za ka samu 'yan kasuwa sun sayi kaya mai sauƙi sun ajiye, kuma lokacin da al'umma take da buƙata kayan nan sun ƙara tsada, to su kuma sai su sake ɗaga tsohon farashi da suke da shi ba tare da sun yi sabuwar oda ba. Wannan ko shakka babu ƙuntatawa al'umma ne, matsa mata ne, musamman cikin abin da ya zame mata dole sai ta rayu da shi, abin da ya shafi abinci ko abin sha ko sutura ko magani. Yin wannan a cikin ire-iren waɗannan to yana jawo mutum shi kansa ba zai samu albarka a rayuwarsa ba. Ko da ba za ka ce ya ci riba ba, domin riba duk yawanta ba ta zama riba, amma dai ya ƙuntata wa al'umma, kuma shi ma Allah sai ya ƙuntata masa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ya samu wata dama akan al'ummata sai ya ƙuntata mata, kowace iriyar dama ce, ya Allah kai ma ka ƙuntata masa. Shi yasa sau da dama yau za mu ga 'yan kasuwa suna tara kuɗi masu yawa, amma bala'in da suke ciki na kuɗin a wasu lokuta gwanda ka zama baka da ko sisi da irin wannan bala'i da musiba da tashin hankali. Saboda kuɗi ne da aka same su ta hanyar tsawwala wa al'umma, ƙuntata musu, shaƙe su, kai su bango, ci da guminsu. Takamar cewa ai shi kuɗinsa ne, shi ya nema, yana da damar ya ɗaga farashi, yana da damar ya sauke a lokacin da ya ga dama. Ko shakka babu kuɗi na Allah ne, ba naka ba ne, ajiya ya baka, riƙo ya baka, kuma ka sani in ka sauƙaƙa zai sauƙaƙa maka, in kuma ka ƙuntata zai ƙuntata maka. Da yawa mutane za ka ga sun tara kuɗi, Ubangiji sai ya ƙwace musu lafiyar cin kuɗin, saboda su ma sun sa wasu a cikin rashin lafiya, da haka su ma Allah ba zai ba su da lafiya ba. Da yawa waɗansu za ka ga sun tara kuɗi, amma Allah ya jarabce su da musibabbun 'ya'ya wanda Allah Allah suke su mutu su karɓi kuɗin, saboda su ma wajen neman kuɗin mutane da yawa sun rasa rayuwarsu, sun matse mutane, sun kwana da yunwa, sun rasa abincin da za su ci, saboda dolen dole su dai sai an siya a wajensu. Ba na buƙatar sai na ba ku labari akan halin 'yan kasuwa, da yawan ku kun sani, da yawan ku da ku ake wannan mu'amala. Kayan singa irin yadda suke tashin gwauron zabi a irin waɗannan kwanaki, kayan sabon gari, kayan kasuwar kwari, kayan ci ko kayan sha ko kayan tufafi. Kuma wannan ya zame mana al'ada da ta'ada mummuna a duk irin wannan lokaci.
Duk wata hujja da ɗan kasuwa zai baka ya ce ai abu kaza ya sa muka ɗaga kaya, ƙarya yake wallahi. Saboda da wannan hujjar da babu wannan hujjar suna ɗaga kayansu duk lokacin da irin wannan lokaci ya zo. Masu kayan shayi za su ɗaga, masu ƙwai za su ɗaga, masu biredi za su ɗaga, masu dankalin turawa, ballantana uwa uba shinkafa, sukari, magi, to har mai atamfa, har mai shadda, har mai leshi. Duk shekara muna fama da wannan musiba da wannan bala'i a lokacin azumi da lokacin sallar ƙaramar sallah da kuma lokacin sallar layya. Kai ka ce mu ba musulmi ba ne ba, kai ka ce ba mu ba ne annabinmu ya zama annabin rahama, kai ka ce ba mu ba ne waɗannan hadisai suka zo a cikin littattafanmu, cikin Ƙur'ani da kuma cikin littattafai na hadisi ingantattu. Abin da yasa na ce da yawan 'yan kasuwar da suke faɗar wannan magana ƙarya suke yi, ai mun ɗaga kaya ne saboda kaza. A lokaci guda za ka samu musulmi yana sai da irin wannan kaya, kirista yana sai da irinsu. Me yasa lokacin ibadar ka naka ya tashi, lokacin ibadar kirista nasa ba sa tashi? Idan ka ce an ƙara, to ai ƙarin ba kai kaɗai aka yi wa ba, har da shi kiristan aka yi wa. Me yasa shi ya iya sa kishi ya sauƙaƙa wa al'ummarsa ya ci riba kaɗan don ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan rangwame da yake wa al'ummarsa, amma kai ba ka da wannan kishin? Ai su suna da ƙarfin jari. Ƙarya ne, mu ma a cikinmu akwai masu ƙarfin jari. Kawai rashin kishi ne da rashin damuwa da kawai duniya ce a gabanmu sai mun samu kuɗi a kowane hali. Abin da zai baka haushi ya baka takaici da rashin tunani da rashin hangen nesa na masu irin wannan kasuwanci shine zaka ga ƙoƙari yake fa ya cama mai ya tara wannan miyagun kuɗin, wai kuma ya zo yana raba gero da azumi. Me amfanin geronka? Ka bar mutane su sai abinci da kuɗinsu da izza da mutunci cikin sauƙaƙawa. Wa ya ce maka sai ka ba su gero? Ka sauƙaƙa musu rayuwa, ka siyar musu gwargwadon ƙarfinsu, su ci da kansu, ya fi a ce kai ka ciyar da su. Wani ƙoƙari yake sai ya tara wannan miyagun kuɗin ya tafi umara, ya kwashi wasu sun raka shi, ya je ya tadda 27. Wa ya ce maka dole ne sai ka je 27 a Makka, sai ka je 27 ka yi umara da kuɗin yaki halal yaki haram, da kuɗin ƙuntatawa al'umma? Wallahi da ka je umara da irin wannan kuɗin, gwanda ka zauna a masallacin unguwarku ka bauta wa Allah. Ubangiji sai ya karɓi ibadarka sakamakon sauƙaƙa wa bayansa da kai, ya sanya maka albarka a rayuwarka, ya baka lafiya a gangan jikinka, ya sanya albarka a cikin zuriyarka. Da haka muna da munanan tunaninnika akan rayuwa da munanan tunaninnika game da sha'anin addini wanda ba haka ya kamata ba. Ko dai mu muka yi wa kanmu da kanmu irin wannan bugidajen tunani, ko kuma miyagun malaman da suke so su karɓi abin hannunmu suka gina mana wannan mummunan tunani, kuma muka hau muka zauna a kai. Jin cewa dole sai na je umara ko ta ha maza ko ha mata, dole ne sai na kyautar da gero ko ana ha maza ha mata, dole sai na gina masallaci ko ana ha maza ko ana ha mata. Allah bai ce haka ba. Kai da dukiya halal. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da aka bautata masa da shi, in na kuɗi ne da dukiya tsarkakakkiya. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kadai Allah yana karɓar ibada ne daga wajen bayi masu takawa. Ba yadda za a yi ka zama kana matsantawa al'ummar manzo Allah, kana takura su, kana kuntata musu, musamman a irin wannan lokaci, kuma ka rinka tutiyar cewa wai kai mai tsoron Allah ne. Ƙarya kake, shedan ne ya riya maka wannan. Amma wallahi summa tallahi ba haka kake ba. Domin matuƙar kana da tsoron Allah to zaka zama mai tausayin bayin Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul hal unabbi'ukum bil aksarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce in gaya muku waɗanda suka fi hasara da taɓewar aiki, waɗanda aikinsu ya ruguje ya lalace tun a duniya, amma su suna tsammanin aiki mai kyau suke yi. Sun zalunci mutane sun gina masallaci, sun zalunci mutane sun tafi umara, sun matsanta wa al'umma, sun shaƙe ta, sun ba ta geran azumi. Wai su suna tsammanin haka Allah yake so a rayu, haka Allah yake so a bautata masa. Wallahi ba haka Allah yake so ba. Ubangiji ya ce to irin waɗannan tsammanin su aikin su mai kyau ne, amma daɗai a wajen Allah aikin su ba mai kyau ba ne, rusasshen aiki suke tuntun talatale tun a duniya. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ya albarka ga mutumin da yake da sauƙin siye, sauƙin siyarwa, Hakanan sauƙin karɓar bashi. Ba a ce ba ka karyar da dukiyarka, ka karyar da jarinka ya zama baka samu riba ba. Duk kasuwanci ɗan riba ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma ba a yadda ba da sunan riba kuma ka kuntata wa wasu, ka matsanta wa wasu, ka maguza su, ka sanya su su kasa numfashi a cikin rayuwa, musamman a lokacin da kai a hankalce ka san ya kamata a ce a tausasa, ya kamata a ce a sauƙaƙa. Yana da kyau idan ka bayar da bashi ka karɓi kayanka. Ba a yadda ba wani ya cuce ka, kai ma ba a yadda ba ka cuci wani. Amma ka zama mai bincike a lokacin da kake bin mutane bashi. Wanda yake da kuɗin biyan ka, in ka matsa masa har ya biya ka ba laifi kai ba. Amma wanda ka tabbatar da bayi da kuɗin biya, menene na ka sa a kama shi, a ɗaure shi, a takura shi? Ƙaddara cewa kai Allah ya jarraba da haka, domin kai ma baka wuce hakan ta faru gare ka ba. Kuɗi suka karye ma, ko ka ci bashin da ya gagare ka biya, ba za ka so a ce a kama ka da iyalanka da mutuncinka a je a kai ka gidanka so a ɗaure ba. Ku shiga gidajen kurkukun mu za ku ga abubuwan ban mamaki. Mutum akan 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 sai a kama shi a je a ɗaure, alhalin rayuwarsa a waje akwai sama da mutum 10 ko 20 waɗanda suke moruwa da shi, waɗanda sai da shi suke samun rayuwa, sai da shi suke samun abin da za su ci. Mawadata suna abin da suka ga dama saboda gwamnatocinmu sun zura ido, kowa ya ci karensa babu babbaka, kowa ya yi abin da ya ga dama. To amma mu sani duk wanda ya yi abin da ya ga dama zai ga abin da baya so. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya yi abin da yake so to kuma zai ga abin da baya so. Ko ba daɗe ko ba jima, Ubangiji yana nan a madakata. Mu tausasa wa ƴan uwanmu, Allah zai tausasa mana. Al-Imam Ibn Battal ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitarwa da zaburarwa ne akan sauƙaƙa wa al'ummarsa da kyautata mu'amala da amfani da kyawawan ɗabi'u da kuma manya-manyan ta'adu. To sannan manzo Allah yana nunawa a fakaice cewa mu daina kuntata wa junanmu, mu daina tsawwala wa ƴan uwanmu, musamman a cikin siye da siyarwa da dukkanin dangogin mu'amala da suke gudana a tsakaninmu, domin wannan shi yake haifar da albarka. Kishiyar haka kuma shi yake kwashe albarka ko da dukiya ta samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai kwadaitar da al'ummarsa ba sai cikin abin da ya san za ta amfana a duniyarta da kuma a lahirarta. Imamul Munawi ya ce da manzo Allah ya ce rahimallahu abdan, Allah ya ji kan bawa. Kalmar rahimallahu abdan tana ɗaukan ma'anoni guda biyu, ko dai ta ɗau ma'anar addu'a ko kuma ta ɗau ma'anar labari. Ma'anar labari, Allah ya ji kan bawa, kaga labari ne, amma Allah ya ji kan bawa wannan kuma addu'a ce. To da haka malamai sun fassara hadisin da ɗayan biyu. Kowace daga cikin fassara in ka kalle ta kyakkyawar fassara ce kuma kyakkyawan ma'ana ke gare ta. Idan ka ce labari annabi yake bayarwa, to labarin annabawa gaskiya ne, musamman manzon Allah cikamakin annabawa, limamin manzanni, wanda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka yana gaya mana ne cewa Allah ya ji kan duk mai hali iri kaza iri kaza iri kaza. Ya rage in zama irin haka, ka zama irin haka, shikenan sai mu shiga cikin wancan labari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wanda kuma Ubangiji subhanahu wataala tuni ya riga ya zartar. To amma waɗansu malamai suka ce a'a, abin da yafi ƙarfi na ma'ana ta fuskar fassara shine a ce addu'a ce annabi yake yi. Idan ma ka ce addu'a ne, to kuma duk wani annabi in yi addu'a Allah yana amsa masa. Li kulli nabiyyin da'watun mustajaba. Da haka kamar annabi yana cewa ne, ya Allah ka ji kan duk mai hali kaza, duk mai hali kaza, duk mai hali kaza. In ku kai dan albarka ne, zaka so kai abin da manzo Allah zai ce Allah ya ji kanka, kuma da ya ce Allah ya ji kanka, Allah din zai ji kanka. Abin da yake rinjayar da wannan fassara a wajen malamai suka ce domin lafazin iza da ya zo a gaba, samhan idza ishtara, samhan idza ba'a, samhan idza iqtada. Mai halin sauƙi in zai siya, in zai siyar, in zai karɓi bashi. Kaga wannan yana nuna abin bai faru ba sai nan gaba. To in dai ya faru, Allah madaukakin sarki ya ji kan wanda ya aiwatar da shi. Imam al-Qadi Iyad, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a dan ya nuna mana saukin kai da sauƙaƙawa wajen siye da siyarwa ɗabi'a ce mai kyau wacce duk mai ita ya cancanta a yi masa addu'a, musamman ma addu'a bakan damiyar addu'a wacce take fitowa daga bakin annabawa da bakin mala'iku makusanta, kuma ya cancanta a jikansa, kuma ya cancanta a yi koyi da ɗabi'unsa. Kai kanka a kasuwa ku ka san wane ya fi ka mutunci, wane ya fi ka daidai, ya fi ka sanin ya kamata, wallahi kuɗinsa sun fi naka albarka. Don me ba za ka koyi da irin wannan ba? Domin kai abin da shaidan ya ruɗe ka da shi kawai dole ka tara kuɗi.
Tsammanin ka kuɗin shine ƙololuwan biyan buƙata, da an same su dukkan wata matsala ta warware. Ubangiji madaukakin sarki ya ce duk mai wannan tunani ƙarya yake yi. Kuɗi ba su ne ƙololuwar biyan buƙata ba, kuɗi ba su ne huce haushi ba, kuɗi ba su ne iya makurar abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwa ba. Ubangiji ya ce wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadhanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahi al muqada allati tattali'u ala al af'ida innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada. Ubangiji subhanahu wataala ya ce azaba ta tabbata ga mai zinde mai rada, wanda ya tara dukiya ya taskace ta, tsammaninsa kuɗinsa su ne ƙololuwar biyan bukatarsa a rayuwa. In yana da kuɗi zai yi mutunci, in yana da kuɗi za a bi shi, in yana da kuɗi dukkan takaicin duniya ya ƙare masa. Ubangiji ya ce kalla, ƙarya yake yi, ba haka ba ne ba. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. In muka jefe shi da wata musiba zai gane kuransa, zai gane kuɗinsa ba za su iya tsinana masa komai ba. Zai zo ranar da shi da kansa yana cewa ma agna anni maliya halaka anni sultaniya, dukiyata bata tsinana mun komai ba, duk abin da nake tunkaho da shi a duniya yau na wayi gari babu, kuma yau gashi zan shiga cikin azaba, zan shiga cikin tasku. Ubangiji zai ce da mala'iku khuzuhu faghulluhu, ku kama shi ku nannade shi, summal jahima salluhu, sannan ku jefa shi a cikin wutar jahannama. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfan illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Wa ma amwalukum, da dai ba dukiyarku bace ba, wala auladukum, da dai ba ƴaƴayenku ba ne ba, billati tuqarribukum indana zulfan, suke sa ku samu matsayi a wajenmu. Sai Allah ya ce illa man amana, kadai wanda ya imani, wa amila salihan, yayi aiki nagari, fa ulaika, irin waɗannan, lahum jazaa'u dhi'f, su muke wa ninkin baninkin sakamako, wa hum fil ghurafati aminuna, su za mu san ya su a manya manyan ɗakunan aljanna cikin aminci da kwanciyar hankali. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar da dukiya da ƴaƴaye ba za su tsina nawa mai su komai ba, sai kadai wanda ya je wa Allah subhanahu wataala da warkakkiyar zuciya, zuciyar da babu shirka, zuciyar da babu keta, zuciyar da babu mugunta, zuciyar da babu son wani yayi ƙasa kai kai sama, zuciyar da take bautawa Allah da tauhidi, kuma zuciyar da take tausayin bayin Allah cikin dukkanin abin da ya gifta tsakanin kai da su. Da haka alqadi Iyad ce duk mutumin da yake da wannan ɗabi'a ta sauƙi da sauƙaƙawa ya cancanta a yi masa addu'a, shi yasa annabawa ba sa ƙasa a gwiwa wajen roƙawa ire-iren waɗannan rahama. Sannan ya cancanta a yi koyi da shi, shi yasa dukkan mai hankali da tunani a kasuwa in ya ga ire-iren waɗannan 'yan kasuwa wanda 'yan kaɗan ne, to ƙoƙarinsa ya zamo makamancinsu, mai ɗabi'a irin tasu. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala ukhbirukum biman yahrumu ala nar, kuna so in gaya muku wanda wuta ba za ta taɓa cin jikinsa ba, aw biman tahrumu alaihi naru, ko wanda wuta bata isa ta kai ga inda yake ba. Dole ne sahabbai za su ce eh ya ma'aikin Allah, za mu so mu ji waye wannan, ko dan mi koyi da halayya irin tasa. Sai manzo Allah ya ce kullu qaribin hayyinin sahal, duk mutumin da yake mu'amala da mutane, yake kusantar al'umma, sannan kuma hayyinin mai sauƙin kai, sahalun mai sauƙaƙawa al'umma. Idan masu mulki ne, ba wanda kan kaje wajensu sai ka sha wuya ba. Idan masu sarauta ne, ba wanda kan ka gansu sai gumin goshinka ya ɗige ba. Idan mawadata ne, ba wanda kan ka kai mu'amala da su ba sai aljihunka ya tatike, duk sai sun ƙwace kuɗin aljihunka sannan suke iya baka abin da suke so kake so ka samu a wajensu. Akwai mai kuɗin da matuƙar ya san za ka siya ka amfana, to duk ƙofofin amfana sai ya tatike ka ya matse ka saboda tsabar mugunta. Babu tunanin wani ya taso a gabansa, shi yana ganin tunda ya hau tudun mun tsira to kowa yake ƙasa ma ya ƙare. Irin waɗannan manya-manyan 'yan kasuwa mugaye azzalumai a dukkanin kasuwanni 'yan kasuwa sun san su, sai sun tatike riban na ƙasa kat. In za su sa oda ko za su sai da kaya ko za su ba da farashi, sai sun tabbatar abin da talaka zai samu abu ne wanda sai ya yi wahala, ya yi wahala tukuru, sannan ya samu ɗan abin da la yusmin wa la yughni min ju'in. Duk ƙarshen ribar a hannunsu take, su ake bautawa, su ake tarawa kuɗi, sai abin da suke so yake gudana a kasuwanni. Masu mulki ba sa iya ce musu komai saboda wasu a lokaci guda kansu a haɗe yake. Da yawan masu mulki suna da kuɗi a hannun irin waɗannan manyan 'yan kasuwa.
Da haka in ma haraji ya kamata su bayar, zaka ga su ba a karɓa wanda ya kamata a hannunsu. In suka tada farashi, sai abin da suka ga dama, gwamnati ba za ta tsawatar musu ba. A irin wannan yanayi su karɓi kaya su ɓoye, su je kamfaninnika su yi oda, su hana dukkan wani mai jari ƙarami ya siya, sai dai a biyo ta hannunsu, kuma babu wanda zai tsawatar musu. Ka samu ɗan kasuwa ya yi odar magi sama da tirela 1000, duk wanda zai siya sai a ce sai dai ya biyo ta hannunsa. Ya yi odar fulawa tirela dubu kaza, ya yi odar shinkafa tirela 100 kaza, ko kamfanin ka je sai su ce sai ka dawo ta wajensa. Ma'ana yanzu rayuwar al'umma gaba ɗaya a hannunsa take, sai abin da ya ga dama zai sa farashi. Kuma in ya tashi sa farashin nan, ya sa farashi na rashin mutunci, ya tauye mutane, ya karya ƙanana, ya yi abin da yake so. Gwamnati ta zira masa ido, saboda yawancin masu gari akwai jarinsu a hannunsa. Da haka su ake yi wa hidimar. Talaka ko ya rayu ko ya mutu oho, ko ya yi azumin Ramadana cikin kwanciyar hankali ko kai ya yi oho. In suka ga dama kila a ƙarshe su zo su raba shaddoji yadi biyar biyar, suna ganin sun biya Allah. In suka ga dama su raba gero kwano biyar biyar, suna ganin sun biya Allah. In suka ga dama a ƙarshen azumi su yi tafiyar su umara, suna ganin sun biya Allah. Duk zaluncin da suka yi wa bayansa ya tashi a tutar babu. Wallahi ba ku san Allah ba, ƙarya kuke yi. Duk mai irin wannan tunani mugu, macuci, azzalimi, Allah subhanahu wata'ala ba zai kalle shi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana bisa ga harshen manzansa, akwai mutanen da suke naci wajen su ga sun bauta wa Allah, amma tuni suka raba gari da Allah, ko kallon su baya yi. Thumma zakara ar-rajula yutilu safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabb. Maza Allah ya ce fa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuziya bil haram fa anna yustajaba la. Kayi dokin, kayi gaggawar, ka samu bizar, ka tafi Saudi Arabia, ka je ka riski daren 27 ɗin, amma ana addu'ar Allah yana ce da mala'iku ku kalli wannan, wai mu zai wa rainin wayo, wai mu zai wa dabara, ya ciyo haram, ya tufatar da haram, ya tara haram, ya hawo haram, ya yi guzurin haram, kuma ya zo yana neman mu karɓa masa, ku watsa masa kayansa. Haka Allah ba zai saurare ka ba. Ubangiji ya fi ƙarfin ya mu'amala da ire-irenka. Idan kana so Allah ya saurare ka, ya kalle ka da idan rahama, to kai ma ka kalli bayansa da idan rahama. Ubangiji subhanahu wataala yana jin kan duk mai jin kan bayi, kuma baya tausayawa duk wanda baya tausayawa na ƙasa da shi. Ali Qari, ɗaya daga cikin malamai masu sharhin hadisi, ya ce ma'anahu abin da hadisin yake nufi annahu samhul qada'i. Manzo Allah yana nufin duk mutum mai saukin karɓar bashi, samhul iqtida'i mai saukin biyan bashi, samhul bai'i mai saukin siye, samhu shira'i mai saukin siyarwa. Imam Tibi ya ce wan nafsu samiha, duk zuciya mai kyakkyawar hali, mai tausayi, mai jin kai, kal ardi tayyiba, kamar ƙasa ce wacce take dausayi, hayyina mai laushi, mustawiya daidaitacciya, fahiya li kulli ma yuradu minha min khairin saliha, ta dace da duk abin da ka juya ta na alheri. In ka shuka mata masara ta karɓa, in ka shuka mata maiwa ta karɓa, in kai noman rani ta karɓa, in na damuna da ka karɓa, in abinci ta karɓa, in kayan miya ta karɓa. To haka ake son zuciyar dukkanin mumini ta zamo. A lokacin yalwa ka zama mai yalwa, a lokacin kunci ka zama mai tausayi. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. In kai aka cuta ka zama mai sauƙi wajen bin haƙƙi, in kai kai cuta ka zama mai sauƙi wajen neman afuwa, in kai zaka siya ka zama mai saukin siya, in kai zaka siyar ka zama mai sauƙi wajen siyarwa. Daka idan ƙasa ta zama mai daɗi, to haka al'amarin ta yake mai sauƙi. Haka in zuciyar bawa ta zama mai imani da tausayi, haka al'amura suke zama mata mai sauƙi. Shi yasa zaka ga a tara kuɗin, a tara kuɗin, in Allah ya jefe shi da ƙanƙanuwar musiba, in ba a yi wasa ba sai ya haɗi zuciyarsa ya mutu. Ya tara kuɗi fan taɓa sama, amma ya yi asarar abin da bai kai 1 bisa 10 su ba, jininsa ya hau, shi kenan ya faɗi, ɓangaren jikinsa ya shanye. Allah kenan. To da haka ya ƴan uwa, mu ba Allah a sannu, mu tausasa wa bayin Allah, wannan zai sa Allah subhanahu wataala ya tausasa mana. Hadisi ya zo daga Huzaifa dan Yama, Allah ya kara masa yadda, ya ce an zo da wani bawa ranar lahira. Manzo Allah yake ba da labarin wani abu da zai faru a gobe kiyama. Za a zo da wani bawa gaban Ubangiji subhanahu wataala mai kuɗi, sai Allah subhanahu wataala ya ce da wannan bawa, na baka kuɗi, me kai da kuɗin da na baka a duniya? Manzo Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa, shi ko Allah ba a yi masa ciwaciwar zance, ko ka faɗa ko kar ka faɗa ya fi ka sanin abin da za ka faɗa. Da ka sai mutum ya kada baki ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ataitani malaka, ka bani dukiyar ka riko, fa kuntu ubayi'un nas, Na yi ta mu'amalar cinikayya da mutane, in siya a can, in siyar a can. Wa kana min khuluqil jawaz. Ya Ubangiji, na san yana daga cikin halayyata wacce da rahamarka da jinkanka ka hore min ita, ina da sauƙin kai. Bana tsawwalawa wajen siya, bana tsawwalawa wajen siyarwa, bana matsantawa mutane cikin kayan bukatunsu na yau da kullum. Fa kuntu atayassar alal musir, mai ƙaramin jari ina bin sa sannu sannu, wa unzirul mu'sir, wanda yake cikin halin kunci kuwa in ya ci bashi a wajena ina ɗaga masa kafa har sai ya samu dama ya biya ni. Faqala Allah ta'ala, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kalli mala'iku ya ce da su, ana haqqu bi zaminka, wannan ɗabi'ar da kake da ita na sani, kuma ni nake da ita asali ba kai ba, ni na fi cancantar in mu'amalanci mutane da ita ba kai ba a matsayinka na bawa. Da haka sai Allah ya ce da mala'iku, tajawazu an abdi, duk abin da wannan bawa ya na laifi ku kau da kai ku ƙyale shi. Yadda ka ɗaga wa bayin Allah kafa, gwargwadon haka Allah zai ɗaga maka kafa. Yadda ka tsananta wa bayi, gwargwadon haka kai ma Allah zai tsananta maka, ko ba daɗe ko ba jima. Manzo Allah yayi gaskiya ya ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Kadai waɗanda Allah yake jin kai daga cikin bayi su ne waɗanda su ma suke jin kan ƴan uwansu. Ya ƴan uwa, mu kyautata mu'amalar mu, mu ji kan junanmu, mu tausaya wa ƴan uwanmu, musamman 'yan kasuwar cikinmu da mawadatan cikinmu, musamman a irin wannan lokuta na goshin shiga ibadar Ramadan. Mun saba wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk lokaci makamancin wannan in ya zo sai ka ji farashi kullum tashi yake, kuma inda farashin abin da bai zama dole ba ne a rayuwa to babu damuwa, amma abin da an san dolen dole sai da shi, abinci, abin sha, tufafi, waɗannan abubuwan dolen dole sai da su, musamman a irin wannan lokaci. Ba mu ce ba dan ka siyo kaya ka karyar, Allah bai ce haka ba, amma ka sanya riba gwargwadon yadda zaka tausaya wa 'yan uwanka, kai ma zaka bauta wa Allah da wannan ibadar. Wallahi da yawan mu ba azumin mu ba ne zai kai mu aljanna. Wallahi wani azumin sa gaba ɗaya totally tun kan ya shiga yayi abin da Allah ya sa mala'iku suka sa masa jan biro suka yi cancel ɗinsa. Amma wannan tausayin da zaka yi a kasuwa in baka yi wasa ba shine riba ka a Ramadanin nan. To shikenan ka kashe azumin, kuma wancan tausayin shi ma ka kashe shi. To me kake so a yi maka? Baka ribaci komai ba, Ramadanin ka bai tsinana maka komai ba. Da haka ya ƴan uwa, mu yi koyi da abokan zaman mu, duk da ba musulmi ba ne ba su, amma suna da planning na tallata addinin su, planning na taimakon ƴan uwansu da dukiyarsu. Duk dukiyar da ba za ka taimaki wani da ita ba, me amfaninta? Duk dukiyar da ta wuce abin da za ka ci, abin da za ka sha, tufafin da za ka sa, wannan dukiyar kaya ce. In wani bai amfana da ita ba, wallahi hasara kai, taɓewa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam yana buri, yana yawan koke, ya ta cewa kuɗi na, kuɗi na, yo me kake da shi a kuɗinka? Manzo Allah ya ce kuɗi abu huɗu ne: abin da ka ci ne ka kasayar, wannan hasara ce. Da abin da ka ci kai kashi, da abin da akuya ta ci kai kashi, duk ɗaya ne, duk sunan su kashi. Da wanda ya ci naman kaza da wanda ya ci dusa, duk a ƙarshe suka fita a kashi, sunan su kashi. In ba a yi wasa ba ma kashin naman kaza sai ya fi kashin dusa ɗoyi. Kashin naman kaza najasa ne, amma kashin dusa sai ka iya sallah da shi, domin kashin dabba ba najasa ba ne ba, ana iya yin sallah da shi. Amma duk tsarkin abin da ka ci da daɗinsa, naman ɗawisu ne, tuwon ƙwai ne, miyar hanta ce, aikin banza ne, najasa ce. In ta fita daga jikinka kai kanka tsantsaminta kake yi. To wannan fa shine kasan farko na dukiyarka. Sai abin da ka sa na tsumma ka koɗar, ba abin da ka amfana da shi, ka dai rufe tsaraici. In ka bauta wa Allah da wannan tsaraicin da ka rufe, wannan bautar ita ka ribata. In ka bauta wa Allah da abincin da ya narke a jikinka ka samu lafiya, wannan shi kaɗai ka ribata. Amma koma bayan haka hasara ce da taɓewa. Sai gidan da ka zauna, ko kana so ko baka so, dole sai ka fita ka bar shi. Watan wata rana ne kan ka zauna wani ne a ciki. Wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusakum wa tabayyana lahum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Duk wani gida da ka sani yau a duniya wani yana zaune a cikin sa, a da wani ne a ciki. Ba dan baya so ya fita ya bar shi ba, dole ne. Kai ma kuma akwai lokacin da sai ka fita ka bar shi. Da haka manzo Allah ya ce inda kana da ganewa da fahimta, to abin da kai sadaka shine ka je ka aje wa kanka, shi zaka je ka tarar. To amma da yawan mu ba ma lura da wannan, da yawan mu ba wannan hangen ne a idan mu ba. Da haka ya ƴan uwa, mu ji kan kanmu da kanmu kafin mu tunanin Allah zai ji kanmu. Mu ji kan ƴan uwanmu in muna so Ubangiji subhanahu wata'ala ya ji kanmu. Mu rabu da munanan ɗabi'u na tsawwala wa mutane da kuntata musu dan mu mu ji daɗi. Kai kana nan talaka, ka matsa wa ɗan uwanka, kuma kana tunanin masu mulki su tausasa maka. Ƙarya kake, ba wanda zai tausasa maka. Masu mulki sun matsawa Mawadata sun matsa wa talakawa kuma su yi tsammanin su ma Allah zai ji kansu. Wallahi duka Allah ba zai ji kan kowa ba, saboda ka'idarsa ba ta canjawa. In kun ji kai zai ji kanku, amma matuƙar ba ku ji kai ba to kar ku yi tsammanin shi ma Allah subhanahu wataala zai ji kanku. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi Allah yake jin tausayi. Ku ji tausayin na ƙasa da ku, na sama da ku, sai ya ji kanku. Wannan hadisi ne kudusi, haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Allah madaukakin sarki ka sa mana tausayin juna, ka sa mana jin kan juna, ka sanya mana ƙana'a da wadatar zuci cikin abin da muke nema na halali, ka sanya mu dogaro da abin da ka hore mana na riba kaɗan mai albarka, ka cire mana zalama da hankoran sai mun tara dukiya mai yawa wacce a ƙarshe za ta kasance mara albarka a tattare da mu. Yayin uwa, kafin in sauka da kan wannan mumbari, kowa ya san cewa muna cikin watan Sha'ban, watan da manzo Allah yake yawaita azumi a cikin sa, watan da ake so mata da dukkan mai uzurin da ya sha azumi to yayi ƙoƙari ya maza maza ya rama azumin da ya sha kafin wani Ramadana ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama wannan wata. Magabata na ƙwarai suna yawan karatun Alkur'ani a cikin wannan wata, ba dan komai ba sai dan zage dantse da jijjiga ƙwazo da himma dan tarye watan Ramadana mai albarka. Allah ka riskar da mu Ramadana da ranmu da lafiyar mu, ka ba mu ikon azumtarsa kuma ka sanya mu cikin bayan da zaka karɓa musu. Yayin uwa masu albarka, koke sun yi yawa musamman ga 'yan kasuwa makusantanmu, 'yan kasuwar Wafa. 'Yan kasuwar Wafa da yawa sun yi mun waya akan cewa jami'an tsaro na farin kaya suna yawan zuwa suna kama su a 'yan wannan kwanaki. An kama sama da mutum 50, an tafi da su Abuja, ba su san laifin da suka yi ba. To hakika maganar gaskiya, jami'an tsaro na farin kaya, shugabansu na ƙasa da shugabansu na jihar Kano, ko shakka babu muna kyautata musu zato, mutanen kirki ne, mutane ne masu sanin ya kamata, masu kuma kishin al'umma da ɓangaren da suka fito. Da haka ba ma tsammanin za su yi abin da bai dace ba. Illa iyaka ku 'yan kasuwa ko dukkan ɗan kasuwan da aka kama, muna jajanta masa akan kamun da aka yi masa, ba dan muna cewa tabbas yana da laifi ba, kuma ba muna cewa ba shi da laifi ba, bincike shi zai tabbatar da haka. Matsalar 'yan kasuwanmu shine da yawansu in dai wata harƙalla ta bujuro ta a samu kuɗi, to idan su rufewa yake yi, kowa zai yi ta shiga, kowa zai yi ta shiga. To sai kuma ƙarshe abin ya zo ya juye reshe ya juye da mujiya, sai kuma su cika gari da ihu, su cika gari da kuka, a yi mana addu'a, a yi wa gwamnati magana, a yi kaza, a yi kaza. To shugabannin jami'an tsaro, mai girma gwamnan Kano wanda kai ne uban kowa a wannan jiha mai albarka, muna roƙonku, muna sanya baki dangane da waɗannan bayin Allah. Duk wanda ba a same shi da laifi ba a sake shi, duk wanda aka samu babu hannunsa dan Allah a taimaka masa a sake shi, ya zo ya rayu da al'ummarsa, ya rayu da iyalinsa, ya rayu cikin mutunci. Domin mun san ka'ida ta bincike tana sa a rarumo mutane da yawa, wani bai ji ba bai gani ba, to amma bincike baya ci. Matukar bincike ya tabbatar da mutum bayi da laifi, ba haƙƙi, babu dalilin a ci gaba da riƙe shi. Ba kuma muna cewa kar ku yi abin da ya kamata ba, ba kuma muna cewa kar ku yi abin da doka ta tanada dangane da masu laifi ba. Domin haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya hana a goyi bayan mai laifi, wala ta kullil kha'inina khasima. Lokacin da suka kulla kitimurmurarsu, suka kulla ha'incin su, ba mu sani ba in ha'incin suka yi. Amma abin da muke cewa dan Allah, dan girman zatin Allah, wanda aka san bayi da laifi kada a cutar da shi. Domin wani lokaci irin haka yana faruwa, wasu daga cikin marasa kirkin jami'an tsaro idan irin haka ta faru to su kuma abin nema ya samu, sun samu damar da za su yi ta cutar mutane, su yi ta karɓar kuɗinsu, su yi ta kaza, su yi ta kaza. To shugabannin jami'an tsaro na farin kaya, Bici a matsayin ƙasa baki ɗaya da kuma wanda yake wakiltarsa a matsayin na jihar Kano, to muna roƙonku don girman Allah, don girman zatin Allah, ku sanya ido akan wannan bincike da ake gudanarwa. Duk wanda bai ji ba bai gani ba a sake shi. Su kuma waɗanda aka kama masu laifin cikinsu, to muna fatan wannan ya zame musu darasi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa hakan ya zama sanadin kafara ga zunubansu, kuma Allah ya sa kada haka ta sake maimaituwa a rayuwarsu. Sannan muna jan hankalin dukkanin 'yan kasuwanmu, dukkanin 'yan kasuwanmu, duk mai neman arziki, ka sani yaki halal yaki haram ba za ta baka kuɗi ba. Tun kan ka zo duniya duk abin da zaka samu Allah ya rubuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce anna ruhal qudus nafasa fi ru'i, mala'ika Jibril ya zo ya raɗa min ya ce anna nafsan lan tamuta, ba wata rai da za ta mutu hatta tastawfiya rizqaha, sai ta riƙe duk arzikin da Allah ya ɗeban mata, wa tastakmila ajalaha, sai ta cika kwanakin da Allah ya ɗiban mata. Da haka manzo Allah ya ce ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku yi taka tsantsan wajen nema, ku bi doka da oda. Wa alamu anna ma indallahi la yunalu bil haram.
Ku sani dukiyar Allah ba a samunta ta hanyar cuwa-cuwa da haram ba da babakere da 419 da yake haram yake halal. Dan kaga wane yayi 419 ya samu kuɗi, baya nuna cewa Allah ya yarda da 419. Da yayi haƙuri, wannan kuɗin Allah ya kaddara zai samu kuma ta hanyar halal. Amma rashin haƙuri ya sa shedan ya zo ya kauda tunaninsa. A madadin ya jira sai gobe na halal suka zo su zo masa, sai shedan ya nuna masa ga shortcut a yau kan gobe buka nemo na haram sha kansu. Ubangiji ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun nuna muku hanyoyi biyu, ga na halal ga na haram, duk wanda kuka ga dama ku bi, kowanne kuma za ku je ku tarar da abin da kuka aikata. Allah madaukin sarki ka sanya albarka a cikin kasuwancin mu, ka tsare mu daga dukkanin hau, ka kare mu daga dukkanin abin ki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.